إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari cewa yau Laraba bayan sallar la'asar muna da tsokaci akan abin da ya faru a jihar Neja na dakatar da wani matashi daga da'awa da kafa masa dokar kada a sake jin muryarsa a matsayin malami ko mai karantarwa. To sai muka rubuta cewa za mu yi bayani game da shi wannan yaro, ko in ce shi wannan matashi da aka dakatar da daga da'awa, aka tsayar da shi saboda hujjoji da dalilai da aka bayyana. Abu na farko jama'a, ku yi haƙuri, zan ɗan ba da wani ɗan takaitaccen labari gajere sosai, cewa ba tun yau ba, ba bayan gwamnatin jihar Neja ta dakatar da shi wannan yaro ba. A'a, tintini, tintini na adana wasu sautuka da wasu maganganu na shi wannan yaro waɗanda suka dace da abin da Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya rubuta a cikin littafinsa mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Wannan littafi na Muhammad Yusuf ne, shugaban Boko Haram. Littafi ne na Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ya bayyana wato aƙidunsu da manhajinsu da abin da suke kai. Tun a wannan lokaci na adana sautukan wannan matashi, na kira shi a waya, ina da lambar wayarsa, na kira shi a waya, na ce masa, da Allah kana zuwa jihar Kano? Ya ce, eh, ina zuwa jihar Kano lokaci zuwa lokaci. Sai na ce, to da Allah idan ka zo jihar Kano ina so ka kira ni mana, ina so mu haɗu da kai. Muhammad bin Muhammad ya ce min babu laifi, yana sa rai a cikin watan Oktoba. Ya ce a cikin watan Oktoba insha Allah zai shigo jihar Kano, kuma ya yi min alkawarin zai kira ni idan ya shigo. To bayan watan Oktoba ya shuɗe, sai na ɗauki waya na sake kiransa. Sai ya ce min bai samu damar zuwa ba saboda yanayi. E, ya yi niyyar ya zo amma wani uzuri ya hana shi zuwa. Amma ni idan, ko kuma ni na ce masa to shikenan, idan na zo Abuja ko na zo Suleja, ni zan kira ka kuma zan so mu samu dama mu tattauna ni da kai akan wasu maganganu naka. Sai ce in tura masa maganganun, ya ce in tura masa ta WhatsApp. Na ce to shikenan, zan lalubo su, idan na gansu kuma zan turo maka. To kun ji yadda muka yi da yaron. Abin da ya sa ni ban yi magana a kansa ba, ban yi kuma raddi akan maganganunsa ba, na fi so mu haɗu da shi ido da ido. Na yi burin mu haɗu da shi ido da ido, baki da baki, saboda ina so in tabbatarwa da duniya cewa wannan yaron da kuke gani, Muhammad bin Muhammad na Suleja, wannan yaron na rantse da girman Allahn da yake sammai bakwai, wallahi tallahi ba ahlus sunna ba ne. Na rantse da girman Allahn da yake saman al'arshi, wallahi tallahi aƙidar Boko Haram yake yaɗawa. Wallahi tallahi ɗan Boko Haram ne. Aƙidar Boko Haram ce Zan danna ku ji wa yake maganar wani hoto, wa yake maganar wani usulubi, maganar banza, maganar wofi. Ba maganar hoto ba ne, ba maganar usulubi ba. Aƙida ce yake da ita ta Boko Haram. Aƙida ce mai mahimmancin gaske cikin manya-manyan aƙidun su Muhammad Yusuf. Wannan yaron yake ɗauke da ita. Abin da yasa yanzu na fito nake bayani, saboda na ji mutane da dama sun ce wannan yaro ba a yi masa adalci ba, an dakatar da shi ba tare da an yi munazara da shi ko an tattauna da shi ba, an yanke masa hujja. To ga sanarwa ina miƙawa, ina miƙa sanarwa zuwa ga kwamitin malamai na jihar Niger. Idan kuka tashi shirya zama da shi wannan Muhammad bin Muhammad, wannan ɗan Boko Haram, idan kuka tashi shirya zama da shi, da Allah ina neman alfarma, na ɗauke muku baki ɗaya, kada wanda ya zauna da shi. Don Allah ku aiko min da goron gayyatar, ku ɗora min nauyin ni kaɗai, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zan sauke wannan nauyi. Zan tattauna muku da shi wannan matashi, zan tabbatar a idon duniya cewa wallahi tallahi wannan yaron yana ɗauke da muguwar aƙida gurɓatacciya ta Boko Haram. Amma rauni na ilimi da shashanci na masu yawa daga cikin masu karantarwa, wai sun tafi, wai ana magana kan Muhammad bin Muhammad, wai sun tafi wai suna zancen usulubi, wai wasu sun tafi suna zancen hoto, wasu sun tafi suna cewa ya zagi malam wani da malam wani. Ba a nan gizo yake sakar ba. Wannan yaron ɗan Boko Haram ne. Na rantse da girman Allah da yake saman al'arshi, wallahi tallahi ɗan Boko Haram ne. Zan tabbatar da haka. Kada ku ruɗu da shirman duk wani mai shirme, kada ku ruɗu da shashancin duk wani mai shashanci cikin waɗanda ba su san aƙidar da suke jingina kansu zuwa gare ta ba, aƙida ta Ahlus sunna, ba su yi karatunta ba, ba su santa ba, shirme da hauragiya da hayaniya shi suka ɗauka da awar sunna. Ku rabu da mu game da waɗannan, ku zo mu yi karatu cikin nutsuwa da lissafi, ku ga abubuwan da za mu fito da su na ilimi da hujjoji da dalilai, waɗanda ina fatan wannan kwamiti na malamai na jihar Naija sa amsa wannan kira da nake yi. Idan aka tashi tattaunawa da wannan yaro, sa aiko min da goron gayyata, sa aiko min da goron gayyata, ba na buƙatar ko na mai. Sa aiko min da goron gayyata, in Allah yadda zan sa kuɗi na daga aljihuna, zan sha mai, zan zo har jihar Naija inda suka tanada, zan tabbatar a kan idon duniya cewa wallahi tallahi wannan yaron ɗan Boko Haram ne, wallahi tallahi ɗan Boko Haram ne, ba shi da alaƙa da Ahlus sunna ta kusa ko ta nesa. Aƙidar Ahlus sunna ta yi gabas, yaron ya yi yamma. To jama'a, kada mu tsawaita muku surutu, ku zo mu biyo abin daki-daki. Idan kuka lura jama'a, duk wanda ya tsaya ya ta'ammuli, duk wanda ya tsaya ya ta'ammuli zai ga karatun wannan matashi, duk karatuttukansa da sautukansa da bidiyonsa da ake yaɗawa a ko'ina a social media, idan ka kasa 90, idan ka kasa 100, to za ka tarar kashi 95 yana magana ne akan dimokuraɗiyya. Za ka tarar yana magana ne akan dimokuraɗiyya. Idan ka kasa karantarwarsa kashi 100, 95 yana magana akan cewa dimokuraɗiyya kafirci ne, dimokuraɗiyya kafirci ce. To ai ba a nan ne aka samu saɓani tsakanin Ahlus sunna as-salafiyyin da kuma al-khawarij yan Boko Haram. Ai ba akan cewa demokaradiyya kafirci ce ko ba kafirci ba ne, ai ba a nan aka samu saɓani ba. Cewa demokaradiyya, tsarin demokaradiyya kafirci ne, wannan abu ne wanda babu saɓani a kai. Babu saɓani a kai, saboda duk wanda ma ya san menene tarihin ita demokaradiyya har a ƙasashen Turai ɗin, to ya san me ake nufi da demokaradiyya. Ita demokaradiyya Wanda suke bibiyar tarihin ƙasashen Turai, a 1848 saura da aka yi a ƙasashen Turai wacce ta faro daga ƙasar Faransa, wato abin nan bore da aka yi wa gwamnati, aka yi wa sarakuna a wancan lokaci 1848, wanda aka fara shi daga ƙasar Faransa, aka kada sarkin Faransa, wato Louis kenan, Philippe, Louis Philippe, aka kada shi, wannan shine sarki. Kada ku manta ƙasashen Turai ɗin nan ba fa yadda kuke ganin su a haka ba haka suke ba. Yadda kuke ganin su wai ana zaɓe bayan shekara 4 ko shekara 6 a ce wannan shugaba ƙasa ya sauka an kawo wannan shugaban ƙasa, ba fa haka abin yake ba tintini. Su ma sarakuna ne da su. Ƙasashen Turai suna gudana ƙarƙashin mulkin sarakuna. A 1848 suka yi bore don hamɓare waɗannan wato sarakuna da suke mulkarsu. Sama da ƙasa 50 a cikin ƙasashen Turai suka yi wannan bore, suka kada sarakunan, suka zo suka tabbatar da dimokuraɗiyya a cikin ƙasashensu. Aka koma ana irin wannan tsari da muke gani a yau. Amma da asali sarakuna ne da su. A 1848 aka sauke sarkin Faransa. Suna yin nasara a Faransa, sai sauran ƙasashen Turai su ma duk suka karɓa. Aka yi ta yi wa sarakuna bore, ana kada su, ana mai da ƙasar jamhuriya, ana mai da ƙasashen jamhuriya, suna komawa ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Abin da ya sa Turawa suka yi bore ga sarakunansu a 1848 zuwa 1849, saboda sarakunan suna gudana ne ƙarƙashin wato jagoranci na malaman addini, wato malaman addinin Kiristanci su ne suke musu jagoranci. Ana mulkin ne ƙarƙashin addinin Kiristanci da jagoranci na Bible. Ina ba da muna fahimta, ba demokuraɗiyya ake ba, Kiristanci ake yi a ƙarƙashin jagorancin addinin Kiristanci, ƙarƙashin jagorancin Bible. Da haka malumansu na Kirista su ne suke riƙe da komai na ƙasar. To kowa ya sani addinin Kiristanci gurɓataccen addini ne wanda an gurɓata shi, an lalata shi ba yanda Allah ya saukar da shi ba. Ana yin sa gwargwadon son zuciyar mutane. Malamai suna ci da addini. Idan mutum ya yi sata ko ya yi zina, sai a ce in ka yi wani zunubi, sai a ce ba Allah ba zai gafarta maka ba sai ka zo ka kawo wa malam miliyan kaza, sai ka biya kuɗi miliyan kaza. Haka aka yi ta musu wannan abin nan coge na addini, ana cutar su. To da suka gaji da wannan azabar da ake musu da jagoranci na addinin Kiristanci, sai suka yi wa addinin Kiristanci bore, suka tumɓuke duk sarakunan da suke wannan jagoranci, suka tabbatar da ilmaniya da shiyu'iyya da febraliya, suka tabbatar da demokradiyya. Aka koma ana amfani da constitution, ba wani littafi na wani addini ba. Suka ce wannan addinin Kiristancin addini ne azzalimi, mai cin kuɗin mutane da cin dukiyarsu. Kuma sun yi gaskiya, haka abin yake. Da haka suka yi bore, suka kada waɗannan sarakuna, suka ture wannan shugabanci na Kiristanci, aka kawo demokaradiyya. Da haka ita demokaradiyya ma'anarta ba ma buƙatar addini ya mana jagoranci. A taƙaice kenan, mu za mu yanka wa kanmu da kanmu dokokin da muka ga sun dace. Ba za a ce mana wai Allah ya ce ko Allah ko manzon Allah ya ce ba daga kowane addini. Ba ma buƙata daga kowane addini a ce mana wai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce wai ga doka. A'a, mutanen gari su tsaya su zaɓi dokar da suka ga dama. To kaga wannan kowa ya san wannan ya ci karo da addinin Musulunci. Duk da cewa wancan bore da aka yi a ƙasar Turai 1848 an yi shi ne ga addinin Kiristanci, to amma abin da aka kawo ya maye gurbin yana faɗa da duk wani abu da ya amsa sunan addini.
Wato ba mu yadda a danka jagorancinmu ga Allah ko ga wani manzo cikin manzanni ba. Mu za mu jagoranci kanmu da kanmu, mu za mu zaɓa wa kanmu abin da muka ga dama mu ce haramun ne, mu za mu haramta wa kanmu abin da muka ga dama, mu halatta wa kanmu abin da muka ga dama. Ba za a rubuta mana a constitution a ce wai zina haramun ba ne, a'a, mutanen gari za a tambaya. Idan mutanen gari sun zaɓi cewa zina haramun ne, majority sun ce a rubuta haramun ne, sai a rubuta. Idan majority suka ce a rubuta zina ba haramun ba ne, sai a rubuta a constitution cewa zina ba haramun ba ne. Idan aka zo ana kokwanto giya a rubuta ta laifi ne a constitution ko shan giya ba laifi ba ne, sai a ce a tambayi majority, a tambayi mutanen gari. Idan mutanen gari suka ce a rubuta musu shan giya ba laifi ba ne, to haka za a rubuta a constitution shan giya ba laifi ba ne. Idan mutanen gari suka zaɓi a rubuta shan giya laifi ne, sai a rubuta shan giya laifi ne. Wato madogara wajen samar da dokoki shine ra'ayin mafi rinjaye cikin mutane. Wannan shine dimokuraɗiyya. Wato asalin kalmar democracy, asalin kalmar Latin word ne, Latin word ne wacce ma'anarta kalmomi ne guda biyu, demo da kratos. Demo daban, kratos daban. Idan aka haɗe su sai a ce democracy. Ina ba da muna fahimta. Wato demo shine people, da Larabci ka ce ash-sha'ab, wato mutanen gari. Wannan kratos kuma shine al-hukum aw sulta. Wato idan aka ce democracy ana cewa al-hukmu lish-sha'ab. Giya halal ne, giya shan giya laifi ne ko ba laifi ba ne? Democracy, a tambayi mutanen gari, ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ba wani addini ba. To kaga wannan kowa ya yadda kafirci ne, kowa ya yadda kafirci ne. To in haka ne mun yadda demokradiyya kafirci ne, ta ci karo da musulunci, tana nufin hukunci ba na Allah ba ne. Mu kuma a Qur'ani Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Mu kuma a Qur'ani Allah ya ce hukunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. To idan haka ne, menene saɓaninmu da wannan matashi? Menene saɓanin ahlus sunna as-salafiyyin? Me saɓaninsu da Boko Haram akan wannan gaba ta demokradiyya? Na faɗa, duk wanda yake sauraron wannan yaro Muhammad bin Muhammad, inda kana sauraron sa, to zaka tarar kashi 95 na maganganunsa sun ƙare akan demokradiyya. Ɗan ƙoƙarin nan ma da matasa suke yi, zaka ga galibin matasa suna wani ƙoƙari, zaka ga suna raddi ga aƙidu na shirka, na kafirci, na ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. Zaka ga shi ba ruwansa da wannan. Zaka ga ba ruwansa da wani maganar ya ɗauko wani littafi yana cewa wai ga 'yan Tijjaniya sun ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A'a, shi kafirci a wajensa shine demokaradiyya. A demokaradiyya kafirci ya fara, a demokaradiyya kafirci ya ƙare. Wannan yayi sak kwabo da kwabo tsakaninsu da Muhammad Yusuf. Wannan yayi daidai da daidai tsakaninsu da da'awar Boko Haram, babu wani bambanci. Abin da 'yan Boko Haram suka kenan, kwabo da kwabo da'awar Boko Haram da ta wannan matashi a wannan gaba shine magana kan demokaradiyya, magana kan demokaradiyya. To idan ba mu da saɓani tsakaninmu da shi kan cewa demokaradiyya kafirci ne, to in me saɓaninmu da shi? Saɓaninmu da shi, za ku ji wannan yaro yana faɗa a wurare daban-daban, zan danna ku ji. Yana faɗa yana maimaitawa cewa duk wanda ya shiga wannan tsari na demokaradiyya to arni ne. Duk wanda ma ya dangwala ƙuri'a, ya yadda ya fita zaɓe ya dangwala ƙuri'a, to shi ma arni ne, ya yadda da kafirci. Duk wani shugaba da ya bi tsarin dimokuraɗiyya ya zama shugaba, ya samu shugabanci ta wannan tsari, duka shugabannin demokaradiyya ko shugabannin da suka zo ta hanyar demokaradiyya duka arna ne. Wannan ita ce aƙidar Boko Haram, kwabo da kwabo, babu bambanci ko na sisin kwabo. Ina ba don ba fahimta jama'a. To amma bari in danna muku yaron ku ji daga bakinsa.
Wannan bidiyon na tura wa yaron, na tura masa, na ce wannan shine bidiyon da nake so in tattauna da kai akai, cewa lallai aƙidarka aƙidar su Muhammad Yusuf ce, kuma dakatar da kai da aka yi, kwamitin malamai da suka dakatar da kai a jihar Neja, muna goyon bayan wannan 100%. Ba iya wannan ba, muna ba su shawara cewa wannan ba zai wadatar ba, sai kun kira zama da shi akan idon duniya, sai kun kira zama da shi akan idon duniya. In ba haka ba, to yaron za ku ƙara masa ƙarfi ne kawai, za ku ƙara masa ƙarfi da mabiya. Sauran 'yan Boko Haram su fito su ƙara mara masa baya, su ƙara ƙarfafarsa akan wannan aƙida tasa na cewa duk wanda ya shiga demokaradiyya arne ne, bai da alaƙa da musulunci. Za ku ƙara masa ƙarfi ne kawai. Abin da za ku yi, ku kawo shi akan idon duniya. Na ce muku ni na wakilci malaman Najeriya gabaki ɗaya. Ni na wakilci malaman Najeriya gabaki ɗaya da taimakon Allah da ƙarfin Allah, ni kaɗai. Ku tambayi malaman Najeriya gaba ɗaya, na san za su amince, za su gamsu cewa in wakilce su wajen tattaunawa da wannan yaro. Ku tambayi malaman Najeriya duka, na wakilce su dan zan tattauna da wannan yaro, zan tabbatar wa duniya cewa aƙidar da yake yaɗawa ta Boko Haram ce, aƙida ce ta su Muhammad Yusuf. Zan ɗaga littafin Muhammad Yusuf, zan karanta wa yaron abin da yake faɗa kwabo da kwabo daga cikin rubuce-rubucen Muhammad Yusuf. Zan karanta masa daga littafin Muhammad Yusuf mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina, wanda aka buga shi sau biyu a nan Najeriya. Zan taho maka da bugu na farko, in taho maka da bugu na biyu. Zan tabbatar maka cewa wallahi tallahi billahi abin da kake faɗa wallahi aƙidar Boko Haram ne. Wallahi tallahi abin da kake faɗa aƙidar Boko Haram ne. Ina ba da muna fahimta. Wannan taukidi ne. Wani yana magana game da rantsuwar da na yi, wani yana cewa ba sai an rantse ba. A'a, rantsewar yana da amfani, yana da asali kuma cikin addini. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu, sai Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna. Allah ya ce ka rantse musu, ka ce wallahi wallahi, ka rantse musu. A wani wajen Allah ya ce qul i wa rabbi innahu lahaq, ka ce eh kuma ka rantse da Allah. Da haka an umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa ga arna, yayi rantsuwa ga kafirai don tabbatar musu da gaskiyar abin da ya zo da shi. Da haka rantsuwa don tabbatar da gaskiya ba laifi ba ne jama'a. Naji wani yana cewa bai kamata a dinga rantsewa ba. A'a, rantsewa tana da amfani, tana da asali, kuma Allah ne ya ce a yi. Qul i wa rabbi innahu lahaq. Ina ba da muna fahimta. A jama'a, za mu danna bidiyon wannan yaro ku ji abin da yake faɗa. Kafin nan, daga cikin manya-manyan siffofin 'yan Boko Haram wanda wannan yaron ya siffanta da su, za ka tarar jahilai ne na ƙin ƙarawa. Duk inda ka samu ɗan Boko Haram za ka tarar jahili ne baƙi ƙirin, bai da haske na ilimi ko ƙanƙani. To haka wannan yaron yake, Muhammad bin Muhammad, baƙin jahili ne na bugawa a jarida, na buga misali. Na rantse da girman Allah, ban taɓa jin ya karanta ayar Ƙur'ani ko guda ɗaya daidai ba. Wallahi ni dai, wallahi ban taɓa ji ba. Wallahi tallahi ban taɓa jin ya karanta ayar Ƙur'ani guda ɗaya daidai ba. Bai taɓa karanta ayar Ƙur'ani daidai ba. Ina fata muna fahimta. Baƙin jahili ne na ƙin ƙarawa, bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Ni ban san ma wace islamiyya ce za ta yadda cewa wannan yaron wai a wajen su yayi karatu, a islamiyyar su yayi karatu ba. Mugun jahili ne na ƙin ƙarawa. Amma saboda karantarwa ta zama aikin banza, saboda karantarwa ta zama kowane irin shirme da hauka, wannan wai a matsayin malami yake. Wai wannan malami ne yana fitowa yayi da'awa. Kuma abin takaicin wai har yanzu ba a ma gane wane ne ba. Wai Na ji duk waɗanda suka yi tsokaci, wani ya zo ya ce ai wai bai da matsala, kada a ce ɗan Boko Haram ne, kawai dai a ce usulubinsa ne bai da kyau, wai ai masa adalci. Ka ji wata magana ta abin takaici da baƙin ciki, wai ai masa adalci. Wai su fa wai adalci shine ka ɗan fito tsakiya tsakiya, ka ɗan soki mutum ta nan sai ka ɗan yabe shi ta nan, wai shine adalci. Wai ai masa adalci, eh ta ɓangare kaza dai yana da matsala, bai da usulubi, amma dai mu ba ma goyon bayan a ce ɗan Boko Haram ne. Cewa ɗan Boko Haram ne ai ba ra'ayi ba ne, ai ba ra'ayi ba ne, karatu ne ya tabbatar wannan yaron wallahi ɗan Boko Haram ne. Amma idan ba a yadda ba, ni zan wakilci sauran al'ummar musulmi a Najeriya, zan wakilce ku al'ummar musulmi, idan kun yadda ku ce mun kun yadda, zan wakilce ku mu tattauna da wannan matashi akan idon duniya ni da shi. Gwamnatin jihar Neja ko kwamitin da ya dakatar da wannan yaro daga karantarwa ya aiko min da gayyata, zan tattauna da wannan yaro ni kaɗai, ba da buƙatar kowa. Zan tattauna da shi akan idon duniya, da ƙarfin Allah da iyawar Allah zan tabbatar musu cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Zan tabbatar cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Ɗan Boko Haram ne, wallahi tallahi ba Ahlus sunna ba ne. Muhammad bin Muhammad na Suleja wallahi tallahi ba Ahlus sunna ba ne, baƙin jahili ne ma, bai da alaka da ilimi, bare ai zancen wai Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba. Mutumin da bai taɓa karanta ayar Qur'ani guda ɗaya daidai ba, amma kawai saboda an raina wa mutane hankali ko ya raina wa mutane hankali ya dinga zama a matsayin malami. Wani mashirmaci kuma a abin nan a Bauchi wai ya fito yana goyon bayansa, Dr. Idris. Wallahi tallahi wasu mutane sun yi mamaki, wai ya aka wai Dr. Idris ya fito yana goyon bayan wannan yaro dan Boko Haram? Ga aƙidun Boko Haram sun bayyana a bakin yaron ƙarara. Yaro yana kafurta duk wanda ya shiga demokaradiyya, babu ƙa'idoji na Ahlus sunna ko kaɗan, babu wata ƙa'ida ta ilimi ko wata ƙa'ida ta Ahlus sunna, yana kafurtawa gwargwadon ra'ayin khawarijawa na Boko Haram. Wasu suka yi ta mamaki, wai ya aka yi wai Dr. Idris ya fito yana goyon bayansa? Na ce ni ban yi mamaki ba, ni ban yi mamaki ba. An yi wata biyu, an yi wata biyu ne da gama tattaunawa da Dr. Idris yana ba da fatawar za a iya ɗaukan makami a yaƙi gwamnati. Kun san waɗannan abubuwa guda biyu su ne manya-manyan rukunan da aka gina Boko Haram a kansu: kafirta duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya da kuma halatta ɗaukan makami da yaƙarsu. Wannan aƙida, waɗannan aƙidu guda biyu su ne fa suka jefa mu bala'i fa tun 2010, tun 2010 har wajen 2015 16 ana Boko Haram. Ko mu ce ma tun 2007 ma, tun kafin kashe Muhammad Yusuf ɗin, ko mu ce tun 2009 lokacin da aka kashe shi Muhammad Yusuf ɗin. Tun daga nan arewacin Najeriya ya faɗa cikin wani bala'i da bai taɓa shiga ba a tarihi. Aka ga tashin hankali da bala'i da ba taɓa gani ba. Masallacin Juma'a ba ka iya shiga sai an caje ka kada ka shiga da bom. Duk a sanadiyar waɗannan khawarijawa waɗanda suka yi hannun riga da Ƙur'ani, suka yi hannun riga da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, marasa alaƙa da Allah ko manzon Allah, suka jawo mutane asarar rayuka da dukiyoyi. Aka samu ci baya sosai a ɓangaren addini. Suka muzanta addinin musulunci, suka nuna cewa wannan ta'addanci da suke su shiga cikin mutane su sa bom, suka nuna cewa addinin musulunci ne yake goyon bayan wannan. Da haka ni ban yi mamaki ba, ban yi mamaki ba dan Dr. Idris ya zama shine number one na fitowa da ƙarfafar wannan ɗan Boko Haram. Wallahi tallahi ban yi mamaki ba, ban yi mamaki ba. Ba inda Dr. Idris ba zai iya jefa mabiyansa ba. Duk wanda ai yaron yayi gaskiya, yaron yayi gaskiya da ya ce in ka bi Dr. Idris wuta zai kai ka, in ka bi wani wuta zai kai ka. Waɗannan inda wannan maganar za a fassara ta kan cewa ka bi su duk inda suka yi da kai ka bi su, wallahi tallahi za su halakar da ku. Abin da yaron ya faɗa gaskiya ne akan wannan gabar. Waɗanda suke bin Dr. Idris ɗin nan ido rufe, Waɗanda ma ba su yadda cewa ma yaron wani mai karatu ba ne ko mai ilimi ko yana da hankalin da za a saurare shi, tun bayan da Dr. Idris ya fito ya goyi bayan yaron, sai yaron ya sake samun karɓuwa, ya sake samun followers. Dr. Idris ya koro masa ɗalibansa, ya koro masa ɗalibansa, yaron ya koya musu Boko Haram. To da haka jama'a, ni ɗin nan da taimakon Allah da ƙarfin Allah zan wakilci al'ummar musulmi a arewacin Najeriya. Kwamitin malamai na jihar Niger, idan kun amince ku aiko mun goron gayyata, kada a dakatar da yaron nan ba tare da an yi zama da shi akan idon duniya ba. Kada a dakatar da shi ba tare da an yanke masa hanzari ba. Sai mutane sun fara tausayin sa, ana cewa Allah sarki, ai malamai da yawa dama an kama su, ai Ibnu Taymiyya ma an hana shi karantarwa, ai wane ne da wane ne ma an hana su karantarwa. Idan ba ku haɗa tattaunawa akan idon duniya, an tabbatar da cewa yaron cikakken jahili ne, baƙi, bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa, kuma yana ɗauke da gurɓatacciyar aƙida, muguwar aƙida ta Boko Haram, yana ɗauke da muguwar aƙida ta kafirta musulmi da fitar da su daga musulunci ba tare da hujja ko dalili daga Allah ko manzon Allah ba. In ba a yi haka ba, to kun kashe maciji ba ku sare kan ba. Wannan dakatar da shi da kuka yi, da 'yan jaridu suke ta rawaitowa, BBC sun rawaito, DCL sun rawaito, wace jarida ta rawaito, waɗancan 'yan jarida sun je suna hira da shi, waɗancan ma suna hira da shi, an koma ana hira da gwamnatin jihar Niger, a dawo nan a hira da shi. Wannan za ku ƙara wa yaron ƙarfi ne kawai. Za ku ƙara masa ƙarfi, ku ƙara masa yaɗuwa, ku ƙara masa mabiya akan wannan muguwar aƙida ta khawarijanci, muguwar aƙida ta Boko Haram. Abin da za ku yi, ba ku ga mu a nan jihar Kano yadda aka yi ba? Mutanen Niger, ku yi amfani da tunani da hankalin Kanawa. Kun san Kanawa ana yabansu wajen hankali da tunani da hangen nesa da sanin ya kamata. Kanawa wato ababen buga misali ne. Ababen buga misali ne. Suna da hankali, suna da hangen nesa. A nan jihar Kano da aka samu irin wannan matsala ta addini, akwai ƙarfin gwamnati da za a iya dakatar da Abdul Jabbar, a hana shi karatu, a hana shi komai, a ce an dakatar da shi ko a kama shi a rufe. To amma Bakano da ya duba ya ga cewa wannan daidai yake da wato kashe maciji ba a sare kai ba, sai Bahaushe ya ce, sai Malam Bakano ya ce, a'a, ba haka za a yi ba, sai an fara tabbatar da cewa bai da hujja a idon duniya, sai Allah ya kunyata shi a idon duniya, an tabbatar cewa maɓarnaci ne marar hujja da dalili, to sannan sai hukunci ya biyo baya. Kun ga da aka bi ta wannan hanyar, aka bi ta wannan salon, kun ga har yanzu an canja gwamnati amma an kasa fadda shi. An canja gwamnati kuma haka za a yi ta canja gwamnati insha Allah ta'ala. Wallahi tallahi ba gwamnatin da za ta yi rashin hankalin fito da Abdul Jabbar daga inda yake ɗaure. Ba gwamnatin da za ta yi wannan. Haka za a yi ta canja gwamnati, ana tafiya ana nan akan cewa lallai an kama shi da hujja, an biyo kuma ta hanyar da ta kamata. To da haka abin da aka yi na kama shi a tsai da shi ba tare da an yanke masa hujja an tabbatarwa da duniya cewa bai da dalili ba, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne gagarumi, kuskure ne gagarumi, babu shakka. Lallai a tabbata an shirya zama, a tabbata an shirya zama da shi wannan yaro, a shirya zama da wannan matashi akan idon duniya. Mutanen jihar Niger, ku yi koyi da Kanawan Dabo, ku yi koyi da Kanawa wajen hankali da hangen nesa. Ba a tsaida mutum daga karatu a haka. Za ku ƙara masa mabiya, ku ƙara masa followers, ku ƙara masa ƙarfi. Ba haka za ku yi ba. Ku shirya zama. Ni zan nemi izinin al'ummar musulmi gaba ɗaya, zan wakilce su. Ku shirya mana zama da ni ko ba da ni ba, ko ba da ni ba, ku shirya zama, a samu dai malamai masu ƙwari waɗanda suka san abin da suke yi.
Kada a ɗauko wani jigari jigari, wani shirme su zo a yi ta abin nan ba a san inda aka dosa ba. Ina ba da muna fahimta. Ku ɗauko wanda ya san abin da yake yi, ku nemo malaman da suka san abin da suke yi, a zauna akan idon duniya, a yanke wa yaron nan hanzari, a tabbatarwa da duniya cewa yaron nan yana ɗauke da miyagun aƙidu na Boko Haram. To daga nan a ɗauki duk matakin da za a ɗauka a kansa, a hana shi karantarwa, a hana shi kaza, shi kenan ba abin da zai biyo baya, saboda duniya ta yi shaida an yi adalci kuma an fito da matsalarsa. Amma wannan salon akwai kuskure a cikin wannan salo. Jama'a mu je ga shi wannan yaro yana tabbatar da wannan aƙida ta Boko Haram, bari ku ji.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya damu da su. Wanda yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba.
In ɗayansu ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama ko babanka ne. In dai ya shiga demokaradiyya, ya yi kansila ko ya yi ciyaman ko ya yi gwamna ko ya yi shugaban ƙasa ko ya dangwala ƙuri'a, duk dai wanda ya shiga lamarin demokaradiyya, wato shi abin da yake nufi demokaradiyya zaɓe. Wannan ma jahilci ne, yaron jaki ne sosai. Kana neman jaki dai ka samu wannan yaro, jaki ne sosai. Shi yasa bari dai Allah ta'ala ya kaddara. Ina jira abin nan kwamitin wane ne na jihar Neja, ina jira ku aiko min da saƙo. Ina jira ku aiko min da saƙo cewa kun shirya mana zama, za mu zo mu zauna mu da wannan yaro a idan duniya don mu tattauna da shi akan aƙidarsa, mu fito da duniya cewa ga aƙidarsa ta Boko Haram ta at-takfir wal hijra, at-takfir wal hijra, wanda mu a nan arewacin Najeriya ake kira Boko Haram.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa
Mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Me yake nufi? Wato duk wanda ya shiga cikin tsarin dimokuraɗiyya to wannan arne ne, ba shi da alaka da musulunci, bai da alaka da Allah ko manzan Allah. Ko da ko ƙuri'a ya dangwala, ko ƙuri'a ka je ka dangwala, to ka yadda da tsarin demokaradiyya, ka zama arne. Idan ka mutu bai halatta ma a ce Allah ya maka rahama ba. To kun ga wannan shine aqidar Muhammad Yusuf, kwabo da kwabo. Wannan shine aqidar su Abubakar Shekau. Wannan shine aqidar at-takfir wal hijra. Wannan shi ita ce aqida ta at-takfiriyin na duniya. Duk inda takfiriyin suke a duniya, wannan ita ce aqidar su. Wannan ita ce aqidar su. Ina ba da muna fahimta jama'a. To amma idan Allah ya kai mu aka shirya wannan zama tsakaninmu da shi wannan yaro, to in Allah ya da jama'a abin zai fito fili, kuma waɗanda ba su gane abin ba in Allah yadda za su gane. Jama'a a gurguje na gama isar da saƙona, bari in rufe in kawo malami guda 41 tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zan ja burki ba sai na zo kan Muhammad ibn Salih al-Usaimin wanda ya mutu 2006. Tun daga kan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah, Ibnu ammi Rasulillah, zan nakalto muku cewa abinda wannan yaro ya dogara da shi, ko abinda waɗannan takfiriyin da 'yan Boko Haram suka dogara da shi na cewa duk wanda ya shiga demokaradiyya to ƙaulan wahidan arne ne, in ya mutu bai ma halatta a ce Allah ya ji kansa ba saboda ya mutu ba akan musulunci ba. Abinda suka dogara da shi shine faɗin Allah subhanahu wataala, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan shine abinda waɗannan 'yan Boko Haram suka dogara da shi. Sun ce Allah ya ce Duk wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar, to wannan arni ne. Wato duk wanda yake hukunci da saɓanin Ƙur'ani da hadisi, to wannan arne ne, bai da alaƙa da musulunci. Duk wanda ya yadda kuma a yi masa jagoranci da wani abu, afwan, Ibn Usaimin ya bar duniya 2001. Eh, ku yi haƙuri, wani ɗan uwa nan yake gyara min, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake hukunci da saɓanin littafin Allah da saɓanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, arne ne ƙaulan wahidan a wajen waɗannan 'yan Boko Haram. Ina ba da muna fahimta. To jama'a, za mu ji cewa malaman tafsiri baki ɗayansu tun daga kan sahabban manzon Allah babu wanda ya fassara ayar da abin da waɗannan yaran suke fassara ta da ita. Babu wanda ya fahimci ayar da irin wannan fahimtar wacce waɗannan matasa suke fassara ayar da ita. Mu fara, ku ce min number one, mu fara da Aliyu Ibnu Abi Talha. Asar ɗin da ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas. Ibnu Jarir at-Tabari ya fitar da wannan asar a tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce wa man lam yahkum, duk wanda bai yi hukunci ba, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai, waɗannan arna ne. Aliyu Ibnu Abi Talha sai ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce man jahada ma anzalallahu faqad kafar. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, wannan ayar abu biyu ne ta kunsa. Man jahada ma anzalallahu faqad kafara, duk wanda yayi musun hukuncin da Allah ya saukar, to eh, wannan ya kafirta, ya fita daga musulunci. Wa man aqarra bihi, amma wanda ya yadda da abin da Allah ya saukar, yayi imani, ya ce eh, na yadda abin da Allah ya saukar a Qur'ani shine ɓarawo in yayi sata a yanke masa hannu, na yadda haka Allah ya saukar, amma mu dai a nan Najeriya ba za mu iya ba. Man aqarra bihi, wanda ya yadda cewa hukuncin Allah ga ɓarawo shine a yanke masa hannu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, wanda bai yi musun wannan ayar ba, ya yadda cewa ayar Qur'ani ce, ya yadda cewa hukuncin Allah ne, amma bai yi aiki da shi ba a cikin gwamnatinsa, bai yi aiki da shi ba a cikin abin da ya mallaka ko yake jagoranci, to wannan man aqarra bihi wa lam yahkum bihi, amma wanda ya yadda da hukuncin Qur'ani da hadisi amma bai yi aiki da shi ba, fa huwa zalimun fasiqun. Abdullahi ibn Abbas ya ce to wannan azzalimi ne, fasiki ne, bai kafirta ba. Waɗanda suke kafirta su ne waɗanda suke yin musun abin da Allah ya saukar. Su yi musu a ce haka fa Allah ya saukar, su ce a ƙarya ne, ba haka Allah ya saukar ba. Su kawo wani abu daban su yi aiki da shi, sannan kuma su yi musun na Allah da manzansa. To wannan su ne suka kafirta. Amma duk wanda ya yarda da abin da Allah ya saukar amma ya kasa aiki da shi, wannan ba kafiri ba ne, ba arne ba ne. Wannan ba arne ba ne, kafircinsa baya fitar da shi daga musulunci. Wannan kufur duna kufur ne. Al-Imam al-Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ƙarƙashin wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Mas'ud wal Hasan. Qurtubi ya ce Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Al-Hasan al-Basri suna cewa hadhihi ammatun fi kulli man lam yahkum bima anzalallah. Yace Al-Hasan al-Basri da kuma sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Mas'ud suna cewa wannan ayar ta game duk wanda yayi aiki da saɓanin abin da Allah ya saukar, ai mu'taqidan zalika mustahillan lahu. Kaji dan Boko Haram, kaji aqida ta Ahlus sunna, sai ya halatta yin hukunci da saɓanin Qur'ani da hadisi sannan ne ake cewa ya kafurta. Amma dan shugaba ko ƙasa tana aiki da constitution, ba a cewa shugabanninta duka arna ne, in sun mutu bai halatta a ce Allah ya ji kansu ba. Ba a cewa duk wanda ya zaɓe su shi ma arne ne, duk wanda ya dangwala ƙuri'a arne ne, duk wanda ya kaza arne ne, duk wanda ya fita zaɓe arne ne.
Wannan aƙida ce ta Boko Haram, kuma wannan ita ce aƙidar wannan shaiɗanin yaro. Wannan shaiɗanin yaro da ake kira Muhammad bin Muhammad, aƙidarsa kenan. To ga Abdullahi bin Mas'ud da Al-Hasan al-Basri suna raddi, sun ce a'a, sai idan ya ƙudirce, sai idan yana da aƙidar cewa halal ne, halal ne, amma in ya yarda cewa haramun ne a yi aiki da constitution amma kuma yana yi, to daidai yake da mazinacin da yake yin zina, ya yarda cewa zina haramun ne amma kuma yana yi, to kaga bai kafirta ba wannan. Wanda ya yarda cewa riba haramun ne amma yana ci, bai kafirta ba. Amma wanda ya halatta riba, man istahalla ma harrama Allah kafar. Amma mujarrad irtikabil Muharram fa innahu laysa bikufr. Mujarrad irtikab ma harrama Allah wa rasuluhu hadha la yukhrij man fa'alahu min al-milla. Kuna fahimta? Kai dan Boko Haram kana fahimta? Idan kana kusa mana ka kira ni, ko an hana ka kiran waya ma a Niger State din? An baka damar kiran waya ko har kiran waya ma an hana ka? Idan an hana ka kiran waya, to ni ina kira zuwa ga wannan kwamiti, kwamitin malaman da suka ce sun dakatar da kai, ina kira gare su lallai su shirya zama wanda za a tattauna da kai akan idan duniya, a tabbatarwa da duniya cewa kai ɗan Boko Haram ne. To daga baya sai a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka a kanka. Amma in aka barka a haka, jahilai musamman mabiya wannan wanda suke biye da wannan Idris Abdulaziz ɗin nan, masu bin sa kawai ido rufe, masu bin sa ido rufe, wallahi tallahi Idris zai jefa ku a ramin da baku taɓa tunani ba. Wallahi tallahi Idris zai jefa ku a ramin da baku taɓa tunani ba. Na rantse da girman Allahn da ya busa min rai nake numfashi da shi. Lokacin da na je masallacin Idris Abdulaziz, ya sauke ni a masaukin da yake sauke baƙin da suka kawo masa ziyara a cikin watan azumi, lokacin da muka kai ɗauki kan wannan magana ta tauhidi, cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai matsayin Allah ba, ba a neman taimakonsa tare da Allah. Lokacin da muka je taimakon tauhidi, ba taimakon Idris ba, lokacin da muka je taimakon tauhidi, na rantse da Allah, a inda Idris ya bani na kwana, da na tashi washe gari da safe, wallahi tallahi mutanen da suka zo suka sa ni a gaba muna tattaunawa, irin wannan yaron ne Muhammad bin Muhammad. Wallahi tallahi wasu ne suka shigo guda biyu, da wani gajere mai gemu haka, da wani kuma dogo haka mara gemu. Abin da kawai suka zo mu tattauna a kai shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Cikin ɗaliban Idris wanda suke zaune da shi a unguwarsa, wallahi abin da muka zauna muka yi ta tattaunawa, kai ni an na gaji na yi bacci, na bar su da Habib Harun suka ci gaba da tattaunawa. Na yi bacci a inda muke tattaunawa da su, ana ta yi, sun ce duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya arni ne. To ai Idris za ku fara kafirtawa. Akwai ɗan demokaradiyya ma irin Idris Abdulaziz? Akwai ɗan demokaradiyya ma wanda ya ɗauki demokaradiyya ɗin ma ya kai ta har kan mimbari? Akan mimbari yake kamfen. Kaga shine arne na farko. Shine arne na farko. Idan dai wannan tafarkin naku daidai ne, ai Idris za a fara kafirtawa. Ai Idris Abdulaziz shine arne na farko. To shi da ya ɗauki demokaradiyya ɗin ya kai ta har kan mimbari, a nan yake kawo 'yan siyasa ya yi tallansu, in sun hau kuma su kama shi su ɗaure. Ya yi abin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba. Nan zai kawo abin nan 'yan siyasa ya yi tallansu, in sun hau kan gwamnati su faɗa da shi. Sai ya sake kawo wani ya sake kamfen, ya sake masa kamfen akan mimbarinsa. In an jima ya hau ya kama shi ya ɗaure su faɗa. A wani zaɓen ya sake zuwa ya sake nemo wani ya yi masa kamfen. Sau huɗu kenan ya yi ko sau uku yanzu haka. To kaga babban ɗan demokaradiyya shine Idris, malamin naku shi za ku fara kafurtawa. Amma ku zo ku samu a gaba ku hana mu ɗan ƴar ƙailula da ake yi da safe.
Ana azumin watan Ramadana, jama'a kun san da azumi ana ɗan bacci da safe haka saboda ƙiyamun laili da sauran ibadu. Ko mun je taimakon tauhidi, mun gaji tilis, mun kwana muna lakca. Kun ga wannan lakcar da aka yi ta tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai matsayin Allah ba, wanda ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. Muka je karantar da wannan aƙida da tabbatar da ita. Wallahi da safe waɗanda suka zo suka hana mu bacci a masaukin da Idris ya bamu, wallahi 'yan Boko Haram ne. Haka muka dawo har gida, ni da Malam Habibu muna hira, muna mamakin ya aka yi har yanzu wai Idris ya zama wata mafaka ga 'yan Boko Haram har yanzu. Har yanzu akwai 'yan Boko Haram ɗin da ba inda suka gudu idan ba ƙarƙashin Idris ba. Suna nan, suna nan Dutsen Tanshi. Wallahi tallahi aƙidarsu kuma ta Boko Haram ce. Boko Haram fa sosai. Kada ka zama wawa, kada ka zama mashirmaci. In aka ce ma Boko Haram ka ce a ai suna karatun boko, har suna da digiri, har suna da masters. Kaga mashirmaci. Waye ga maka muka ce Boko Haram muna zancen karatun boko? A'a, Boko Haram muna maganar sunan da aka bawa waɗannan matasa su Muhammad Yusuf. Amma ba karatun boko muke magana ba, karatun bokon banza, karatun bokon wofi. Naji shi ma wannan yaron yana cewa wai ai yayi masters, yana da digiri, yana da masters, da haka shi ba dan Boko Haram bane. Duk wanda ya yadda da wannan magana, ko ma ana maganar Boko Haram ma ya kawo maganar karatun boko, wannan jaki ne ma, babu jaki irinsa. Maganar Boko Haram ba karatun boko ake magana ba, ana maganar kafirta musulmi da halatta ɗaukan makami da yaƙar musulmi. Kafirta musulmi da ɗaukan makami da yaƙar musulmi shine abin da ake magana. Shine abin da ake magana, ba abin nan ba, ba karatun boko ba, karatun bokon banza, karatun bokon wofi. Su Muhammad Yusuf ai haramta karatun boko da suka yi ai bai kai kaso 5% na abin da suke kai na aƙidunsu na Boko Haram ba. Wannan cewa ba za a yi karatun boko ɗin ba, ai ba komai bane a cikin aƙidar su Muhammad Yusuf. Da haka dan ka saba musu akan wai karatun boko, kai kana da digiri ko kana da masters, wannan maganar banza ce fa. Maganar banza ce fa jama'a, wannan maganar wofi ce. Jama'a bari mu ƙarasa karanta wannan maganar. Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari yake cewa ƙarƙashin wannan ayar, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ibn Jarir yace bayan ya kawo maganganu daban-daban sai yace wa aula hadhihi al-aqwali indi bis-sawabi. Yace magana mafi inganci cikin waɗannan maganganu da na kawo, qaulu man qala, faɗin wanda suka ce nazalat hadhihi al-ayatu fi kuffari ahli al-kitabi. Malaman da suka ce waɗannan ayoyi guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, suka ce waɗannan ayoyi sun sauka akan Yahudu da Nasara. Yace wannan magana ita ce mai rinjaye. Yace li anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat. Yace domin ayoyin da suke gaban waɗannan ayoyin da ayoyin da suke bayan su duka sun sauka ne akan Yahudu da Nasara. Dan haka waɗannan ayoyin ma suna magana ne akan Yahudu da Nasara. Ka fara tun daga kan ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tuka yuharrifuna al kalima min ba'di mawadi'i yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يريد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماؤون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تحكم بين أو أعرض عنهم Samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhti fa in ja'uka fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq. Har zuwa ƙarshen ayoyin, har inda Allah ta'ala ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu bi annabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Ibn Jarir ya ce ayoyin nan da na gaba da na baya duk suna magana game da Yahudu da Nasara. Dan haka wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, suna magana kan Yahudu da Nasara. Sai ya ce to amma ga wata tambaya, ya ce wa humul ma'niyuna biha, ana magana ne game da Yahudu da Nasara. Sai ya ce wa hadhihi al-ayatu siyaqul khabari anhum, waɗannan ayoyin suna magana ne game da Yahudu da Nasara. Fa kaunuha khabaran anhum aula, dan haka lallai ayoyin nan suna magana ne kan Yahudu da Nasara. Sai ya ce fa in qala qa'ilun, amma idan wani mai magana yayi magana ya ce fa inna Allah ta'ala zikiruhu, lallai Allah madaukakin sarki qad amma bil khabari, Allah fa yayi gamammiyar magana. Allah cewa yayi wa mallam, man ɗin nan ismun mausulun ne, sighatun min siyagil umum, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Man ismu shart, afwan, ismu shart, ismu shart ne, ismu shart, wa man lam yahkum ismu shart jazim, sharadi ne, wa asma'u shart tufidu al-umum, wannan sunan yana fa'idantar da umumi. Dan haka idan mai magana ya ce faqad amma bil khabari bidhalika, idan mai magana ya ce Allah fa magana ga mammiya Allah yayi an jami'i man lam yahkum bima anzalallahu, ayan nan tana magana game da kowa da kowa, ba iya Ahlul kitabi ake magana ba. Fa kaifa ja'altahu khassan, idan wani ya ce wa Ibnu Jarir me yasa kace wannan ayar tana magana game da Yahudu da Nasara, kila Ibnu Jarir ya ce ga amsar da za a bayar, fa inna Allah ta'ala amma bil khabari, lallai Allah ya faɗi gamamman hukunci bizalika akan wannan, wato kan hukunci da abin da ya saba wa abin da Allah ya saukar, Allah ya yi gamamman hukunci. Sai ya ce amma bil khabari bizalika an qaumin kanu bi hukmillahi alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina. Allah ya yi umumi ga mutanen da sun yi musun abin da Allah ya saukar sannan suka yi aiki da saɓanin abin da Allah ya saukar. To a nan sai Allah ya ce sun kafirta. To idan za mu ɗauki wannan hukunci na kafirci mu ɗora a kan waninsu, to sai ya cika irin yanayinsu da irin duk wani sharaɗi da suke kai lokacin da Allah ya kafirta su. Sai ya zama na jahidan li hukumillahi. Ba za mu kafirta wani ba sai mun samu wanda ya yi musun abin da Allah ya saukar, sannan ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. To a irin wannan siffa ne Allah ya kafirta wato Ahlul kitabi. Da haka ba wanda zai kafirta sai ya zama a irin wannan siffa, a irin wannan yanayi. Jama'a Allah ya sa kuna fahimta. Yace fa qila inna Allah ta'ala amma bil khabari bidhalika an qaumin kanu bi hukmi Allah alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina, fa akhbara anhum annahum bi tarkihimul hukma ala sabili ma tarakuhu kafiruna. Shine Allah ya kafirta su a gwargwadon yanayin da suka bar abin da Allah ya saukar din. Sun bar abin da Allah ya saukar suna cikin yanayin Ƙaryata abin da Allah ya saukar. Bayan sun ƙaryata abin da Allah ya saukar, sai kuma suka bar abin da Allah ya saukar, to sai Allah ya kafurta su. To wanda zai kafurta shine wanda ya bar abin da Allah ya saukar tare da ƙaryata abin da Allah ya saukar. To wannan su ne za mu ce sun kafurta, sun fita daga musulunci. Amma wanda ya yadda da abin da Allah ya saukar, ya yadda da wasariqu, ya yadda da wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba, ya yadda da azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ya yadda da duk wani hukunci da Qur'ani da hadisi ya zo da shi, amma ya kasa aiki da shi a cikin shugabancinsa da gwamnatinsa, to wannan ba za mu kafirta shi ba yanda Allah ya kafirta Yahudu da Nasara, saboda yanayinsa bai dace da yanayin Yahudu da Nasara ɗin ba. Su ba iyakacin bijirewa abin da Allah ya saukar suka yi ba, su sai da suka ƙara da ƙaryata abin da Allah ya saukar. Shi yasa Ibnu Jarir ya ce, fa akhbara anhum annahum bitarkihimul hukuma ala sabili ma tarakuhu kafiruna. Sai ya ce wa kadhalika alqawlu fi kulli man lam yahkum bima anzala Allahu ja'idan, wa kadhalika alqawlu fi kulli man lam yahkum bima anzala Allahu jahidan bihi. Duk wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar kuma yana ƙaryata abin da Allah ya saukar, to wannan arni ne. Huwa billahi kafirun. Ibnu Jarir ya ce to wannan arni ne, ya kafircewa Allah, kama qala Ibnu Abbas, ya ce kama yanda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. To jama'a, sauran karatun sai mun zauna da shi wannan yaro, wannan matashi Muhammad bin Muhammad. To a nan ne za ku ga karatu jama'a, insha Allah ta'ala za ku ga ruwan karatu na ban mamaki. To a nan ne da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu yi wa duniya karatu, mu tabbatar wa duniya cewa wannan yaron ɗan Boko Haram ne. Lallai muna goyon bayan wannan mataki da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka a kansa. Abu na biyu, muna ba da shawara ga waɗannan malamai da suke hira da 'yan jarida cewa sun tattauna da shi a gefe ba a yi rikodin ba. A'a, muna ba su shawara cewa su dawo a sake kiran wata sabuwar tattaunawa. Idan son samu ne, ni ina so ya zama ni suka gayyato, saboda ina ganin kama da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi a nan arewacin Najeriya sun yadda cewa in wakilce su, sun yadda sun gamsu cewa zan iya wakiltar su wajen tabbatar da aƙida ta Ahlus sunna da kuma rusa muguwar aƙida ta khawarijanci wacce wato wannan yaro yake ƙoƙarin yaɗawa a cikin al'umma. Da haka idan son samu ne, ni ta ɓangare na ba ni da matsala. Idan na samu gayyata to na yadda zan karɓi wannan gayyata, kuma zan taso da kuɗin aljihuna, zan sai man fetur, zan zo har Niger State, ku haɗa ni zama da shi wannan yaro ɗan Boko Haram. Ku haɗa ni zama da shi, zan tabbatarwa da duniya cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Wannan yaro ɗan Boko Haram ne, abin da yake yaɗawa miyagun aƙidu ne na Boko Haram waɗanda ba su da alaƙa da Ahlus sunna ta kusa ko ta nesa. Ba wai maganar usulubi ba ne, ba wai maganar hoto ba ne, ba wai maganar wai ya ce wanda yake ɗaukan hoto ya fi wanda yake yin zina azaba, duk ba wannan ne topic ɗin ba. Wannan wasu mashirmata ne wallahi suke wannan maganganu na ban haushi da takaici. Wani wai ya zo wai a wai yaron dai ba shi da usulubi dai kawai, wai shine matsalarsa. Usulubin me? Ba maganar usulubi ake ba, ya je ya rashin usulubin sa yanda ya ga dama. Ana maganar ba Ahlus sunna ba ne. Kai ma da ke jahili ne, kai baka san aqidar Ahlus sunna din ba, shi yasa baka gane ba. Amma wannan yaron ba Ahlus sunna ba ne, takfiri ne, alhijra wat takfir ne. Yaron nan takfiri ne. Kuma na jima ina ta ƙoƙarin in samu in yi zama da yaron, ina ta lallaba yaron a hankali, ina so in zauna da shi dan tabbatar wa duniya cewa ɗan Boko Haram ne. Amma ya ƙi yadda, ya ƙi yadda, yayi ta cewa wai sai na turo masa maganar da nake so in tambaye shi, irin ta dai Abdul Jabbar ɗin.
Ya ce sai na turo masa bidiyon da zan kunna masa. To sai jiya na ɗauka na tura masa, na ce to me zai ce? Sai ce wai to Allah ya saka da alkhairi wannan bayani da kai min, amma Allah yadda za mu zauna. To yanzu tunda lamarinka ya koma hannun gwamnati, gwamnatin jihar Niger, to ina kira ga waɗanda aka ɗora wa alhakin zama da kai da dakatar da kai cewa abin da suka yi bai wadatar ba, lallai a shirya zama wanda za a haska wa duniya duka, a tabbatar wa duniya a kan idon kowa, a ga ka tabbata cewa ɗan Boko Haram ne, aƙidunka iri ɗaya da abin da Muhammad Yusuf ya rubuta a cikin littattafansa, aƙidunka iri ɗaya da aƙidun alhijira wa takfir, aƙidunka iri ɗaya da duk wani takfiri na duniya. To aka yi wannan, aka yanke maka hanzari, aka tabbatar maka da hujja, to daga nan duk inda ka ga dama, ko ce duk abin da aka ga dama sai a ɗauka a kanka. Kuma wannan ya fi dacewa da hankali, wannan ya fi nuna hangen nesa da sanin ya kamata. Amma dakatar da wannan matashi ba tare da an nuna wa duniya cewa ba shi da hujja, bai da dalili ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, wannan kuskure ne gagarumi. Jama'a, nan za mu dasa aya, nan za mu dasa aya, za mu ɗan ba da dama na ɗaga kiraye-kiraye, kuma kiraye-kirayen za mu ɗaga ne ta WhatsApp, WhatsApp call only, kamar yadda muka saba rubutawa. WhatsApp call only. Haka waɗanda suke tare da mu za su iya kiran mu yanzu a gurguje su yi tsokaci. Ina ga ba za mu ba da sama da minti 10 ba, saboda na ga lokacin sallar magariba ya kawo kai. Lokacin sallar magariba ya kawo kai, don haka nan ɗin da za mu dakata. WhatsApp call only, ta WhatsApp kawai za a kira. Ta WhatsApp kawai za a kira mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Wallahi suna na Siddiq daga Gombe.
Muna magana da Siddiq daga Gombe. Malam Siddiq, bismillah.
Wallahi ya shek ta muna tunanin ahlus sunna ne, ashe subhanallah. Allah ya saka alkhairi.
A wani yaro ba ahlus sunna ba ne, ba ahlus sunna ba ne ko kaɗan. Kamar yadda bayanai suka gabata, kamar yadda bayanai suka gabata, ba ahlus sunna ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akar magana ya saka da alkhairi.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana da Lukman Balarabe ne daga nan Rigacikun Kaduna.
Lukman Balarabe daga Rigacikun Kaduna, muna maraba da kai Malam Lukman. Bismillah.
Wata haka maka Allah, akwai wani magana da ka faɗa lokacin nan da na ji cewa Dr. Idris yana goyon bayan shi, kamar da ka ce ba kai mamaki ba, ni ma haka ban yi mamaki ba.
Eh.
Ba wannan nan lokacin da a kadiyan da kuka tattauna da shi a baya bayan nan akan cewa yana ganin cewa ya halasta a yaƙi shugabanni a zalumai. Ya ringa duk an nakalto ijma'i, an kawo hujjoji, ba Allah ne ya ringa juyar da kunnen shi. To dama wannan duk wani hanya ne na sharar fage na aƙidun Boko Haram.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ban yi mamaki ba a majalisinsa da ake samun irin wa'annan mutanen da suke zuwa suna raɓewa a ciki. Kuma dama ya ma faɗa cewa shi yana ganin inda yana da dama ma zai yaƙi wa'annan shugabanni in makami da zai samu makami.
Ya faɗa, ya ce rashin dama ne, ya faɗa, ya ce dan bai da dama ne.
Lokacin ka ɗauko
Haka ba abun mamaki bane jama'a, ba abun mamaki bane dan Idris Abdulaziz ya zo yana goyon bayan wannan yaro dan Boko Haram. Kada ku yi mamaki, wallahi ba abun mamaki bane ko kaɗan. Ko kaɗan ba abun mamaki bane. Eh.
Sannan kuma alhamdulillah ina goyon bayan wannan kira da kai na cewa ku tattauna da shi, kuma ni muna ba ma ni kaɗai ba, zan yi magana a madadin mutane da yawa ahlus sunna a salafiyin, muna goyon bayan ku tattauna da shi. Allah ya sa a ba da wannan daman don za ka tsire tashi ka tona mai asiri insha Allah.
To muna godiya Malam Luqman, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Shamsu Usman da ke nan Brigade ɗan fili Gamadi Kano.
Malam Shamsu daga Brigade, muna maraba da kai.
To madalla, alhamdulillahi malam, dukkanin abubuwan da ka tattauna mun ji, gaskiya ka yi ƙoƙari sosai yadda ya kamata. Da nake buƙata ko kuma nake so a ɗan ƙara fahimtar da mu, shi ma wannan dan uwan namu ahlus sunna ne, ya kamata a ɗan ƙara kiransa, a ɗan ja mai kunne, a ɗan karantar da shi wasu abubuwa, saboda yanzu idan ana nuna wa gwamnati cewa duk irin wannan abubuwan da malamai suke, idan wani ya yi kuskure a kama shi a hukunta shi, to gaba fa matsalar za ta yi tasirin da gyara ta dan gyara usulubi, ko a je gida a samu mutum a dan fahimtar da shi wasu abubuwa kafin a fito duniya a yayyada, saboda matsalar da gaba za ta iya haifarwa.
Kana ji Malam Shamsu? Malam Shamsu.
Hello?
Malam Shamsu, kana ji na? Na ce kana ji na?
Hello, hello, malam, kana ji na?
Eh, ni ina jin ka sosai, kai ma kana ji na?
Ah, ina jin ka malam, network ne sai a hankula.
Yawwa, wannan matashin, wannan yaro na Niger, na Suleja.
Eh. Na'am, ina jin ka.
Yanzu magana da nake yi kusan sama da wata 4 ina kiransa a waya, na ƙi masa raddi, ina so sai na haɗu da shi, na tattauna da shi, na nuna masa kuskurensa. Yau magana da nake ma wata 4 ina dakonsa.
Na'am.
Na kira shi ina ji tun wajen August ne ko kafin August nake kiransa a waya. Ya ce min a'a, ba zai zo Kano ba sai October.
Na'am.
Ai na bada labari a wannan karatun, ina ji baka ji ba.
Eh, a ban ji lokacin da ka faɗi wannan bane ba, ina ji da yake ban hau da wuri ba.
Ina ganin sa a social media kuma ina jin abin da yake faɗa na miyagun aƙidu na Boko Haram. Ina ji, amma ban taɓa sa rana cewa zan masa raddi ba. Saboda ina ganin Ka gane abin da yasa nake haka?
Gaskiya dai matashi ne. Matashi ne Afuwa, na'am, ina jin kamala.
Abin da yasa na ɗau wannan mataki, na farko ba na so in masa raddi daga nesa, ina so mu yi ido da ido, duniya ta gan mu muna zaune wuri ɗaya, mu tattauna da shi.
Na'am. Na'am.
Saboda saboda in yana da wata ta cewa kaga ya faɗa a wurin, in ba shi da ta cewa kuma kowa ya ji.
Gaskiya wannan yana da fa'ida sosai. Gaskiya ne, haka ne wannan.
To abu na biyu kuma, idan aka haɗu ɗin, musamman ma ya zama na ni ne na je har garinsu, har masallacinsa ko makarantarsa ko ina ne, to wannan zai taimaka wajen idan yana son gaskiya zai karɓa, zai gyara, sai ya fita daga wannan harka.
Na'am.
Ina ba ta
Da Allah malam, sai magana ta biyu. Yawa, sai magana ta biyu.
Eh.
Da Allah irin usulubin da ake dan fitarwa wajen yada da'awa, kamar shi ma irin wancan usulubin yake fitarwa, saboda yanzu al'ummar mu gaskiya jahilai sun yi yawa. Idan ka kausasa harshen ka, ko da gaskiya ka faɗa, mutane ba sa fahimta. To kai ma yanzu kana isar mai da sako, amma wasu abubuwan kana fitar da su da ƙarfi.
Ai Malam Shamsu.
Cewa ko da yana da mabiya ko shi karan kansa sai ya kasa fahimtar irin wannan saƙon.
Malam Shamsu.
Na'am malam, akramaka Allah, yana jin ka.
Malam Shamsu, idan ka ji ana ta kaya, to an samu kai ne.
Na'am.
Sai an samu kai ake ta kaya. Amma ana ta kai, Bahaushe ya ce ba a ta kaya.
Gaskiya ne.
In ana ta kai ba a ta kaya.
Gaskiya ne.
Muna maganar aƙida, wasu kuma suna zancen usulubi. Usulubi ɗin nan fa shine fa wani ya ce shi yana ganin salon maganar ka bai burge shi ba. To kaga wannan zai hana ka zama ahlus sunna?
To shi ma Aka raba kallahu shi ma Kamar irin wannan maganar shi ma ake magana a kai shi kenan.
Tsaya mana. Malam Shamsu. Malam Shamsu, ya haƙuri, ai wannan ai ba ma shi ya kamata a yi magana ba.
Shi ma aƙida yake
Tsaya mana ka ji, Shamsu. Ai kuskure ne ana maganar aƙidar mutum cewa ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne, wani ya tafi yana mana zancen wai usulubi. Ai ba maganar usulubi ake ban, ana ta kai ai ba a ta kaya. Ana ta kai ne ba ta kaya ake ba. Zancen usulubi wannan daban, wannan daban. Mutum kowa ya isar da saƙonsa yadda ya ga zai iya isarwa.
Haka ne, haka.
Wanda yake ganin sai ya nanna kawo mutane ashar kafin ya jawo aya, to ya dinga budewa da ashariya. Ka fahimce ni? Wannan duk ba zai sa mutum ya zama ya fita daga ahlus sunna ya zama dan bid'a ba. Yanzu muna maganar yana da muguwar aƙida da za ta fitar da shi daga sunna, wasu kuma suna cakuɗa abin, wai sai su kawo zancen usulubi. Ba maganar usulubi ne, usulubi ba maganar usulubi ake ba. Maganar usulubi, kana ji Malam Shamsu?
Maganganu.
Malam Shamsu.
Na'am, ina jin ka.
Shi maganar usulubi ɗin nan mun jima muna ba da amsa guda ɗaya wacce ya kamata a ce mutane sun fahimta.
Na'am.
Shi saƙo na da'awa ta musulunci akwai inda yake buƙatar tausasawa, akwai inda yake buƙatar kausasawa.
Na'am, haka ne.
To a kausasa a inda kausasawa ta dace, a tausasa a inda tausasawa ta dace, wannan shine abin da Allah ya saukar a cikin Qur'ani.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ta'ala ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Wannan ba Fir'auna ba ne?
Fir'auna ne.
Ba Fir'auna ba ne Allah ya ce a gaya masa magana mai taushi?
Gaskiya ne.
To amma da Fir'aunan yayi girman kai ya ƙi karɓar gaskiya, to daga nan kuma sai aka gama, an gama maganar qaulan layyinan. Sai annabi Musa ya ce masa wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, ni fa ina ganin kai fa Fir'auna tsinanne ne, Allah ne ya tsine ma albarka.
To aka rama kallawa abubuwa kaka ce na kalle ka bai kamata a wannan mutum.
A'a, wai dan magana ce a dunkule akan usulubi, dan tsaya mana, ya haƙuri.
Kamata ya din dai ku dan ƙara bibiyar sa ko yaya ne, ko dan wata ɗaya ka ƙara bashi. Ku je ku same shi hannu kamar yadda wannan yan ƙungiyar Izala suka je suka same shi, kuma ku dan je ku same shi ko yaya ne. Tukunna in ya iya sai ku zo kuma irin wannan rajin da ya kamata ku masa.
To muna godiya, Muna godiya.
Yau wato Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Yawa.
Maganar da nake yi yanzu ina ta ƙoƙarin a fahimta shine maganar usulubi ɗin nan. Mutum ɗaya ne Fir'auna, wani lokacin aka ce a tausasa masa, a wani wajen kuma muka ga an kausasa masa. Wato akwai lokacin da za a tausasa wa mutum, akwai lokacin da za a kausasa masa. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yadda, wani mutum yana zaune, suna zaune shi da wani mutum, sai ya zage shi ya kuma aibata shi da mahaifiyarsa. Abu Zar, sahabin manzon Allah mai daraja, ya zagi mahaifiyar wani mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ji sai ya ce masa innaka mur'un fika jahiliya. Manzon Allah ya ce wa Abu Zar, lallai kai mutum ne da akwai burbushin maguzanci tare da kai. Wannan magana ce mai kaushi. Ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin da'awa, ba wanda ya kai manzon Allah faɗin magana mai daɗi inda ya kamata. To amma akwai kausasawa, akwai tausasawa. Wannan ba shine topic ɗinmu ba. Muna magana cewa wannan yaron ba usulubi muke magana a kansa ba. Muna maganar aƙidarsa, aƙida ce irin ta su Muhammad Yusuf, aƙida ce sak irin ta 'yan Boko Haram. Kada ka ce mana ai yana da digiri, yana da abin nan masters. Duk wannan shirme ne. Ba digiri ba masters yake kwatar mutum daga Boko Haram ba. In muka ce Boko Haram ba muna maganar karatun boko ba ne. In muka ce Boko Haram muna maganar kafirta musulmi da halatta ɗaukan makami da yaƙarsu. Wannan shine abin da ake magana, ake kira Boko Haram.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Sunana Muhammad Jamilu Usman.
Malam Muhammad Jamilu Usman, muna maraba da kai.
Shehi, Allah ya saka da alkhairi, barka da ƙoƙari.
Amin amin, Malam Jamilu, Allah ya amsa.
Wato Sheikh, bil ijaz lokacin da nake so in dan yi shine. Wato shi wannan bawan Allah gaskiya zaunawa da shi taimaka mashi ne. Domin ni na daɗe ina sauraron malamai da kuma masu da'awa masu tasowa da dasa kasaki da wanda suka kai wata martaba. Amma ni ban taɓa ganin wanda yake daban al'ajabi, daban mamaki, gara'ib wanda suke da ɗaura kai kamar shi. Domin a kullum abin da ke ɗaure man kai dangane da al'amarinsa, to wai shi wannan aƙidar a ina ya karanto ta? Domin mutumin da aya baya iya karantawa, hadisi baya iya karantawa daidai, ballantana ya karanta maganganu na magabata. To ta yaya yake kafurta mutane? Ta yaya yake da irin wa'innan aqaid din? To gaskiya tsayar da shi kawai ba tare da an nuna masa wato inda kurakuran shi suke ba, ya zamanto cewa ya sallama, sannan idan ma tsayar da shi za a tsayar da shi, wannan ba zai kashe wutar ba. Domin wasu za su ga cewa kamar wani abu ne na siyasa.
Eh, kama an zalunce shi ko an hana shi.
Ko kuma wato ana masa hassada ko an zalunce shi.
Malam Jamilu, ka san na ji wasu suna cewa ai Ibnu Taymiyya ma an hana shi karantarwa.
Amma yanzu To Ibn Taymiyyah sai ai kowa ya san wa Ibn Taymiyyah a duniyar ilimi.
Wai wannan yaron ake kamantawa da Ibnu Taymiyya fa.
Kuma sannan shehi, wallahi ni in ba dan maslaha ba bana ganin ma akwai maslaha na ka zauna da shi. Dan wallahi wannan sai dai ɗalibai ɗin islamiyya su ne mustawa da shi. To amma domin a fito da gaskiya, ya zamanto al'umma sun zama ala basira kuma su san cewa an yi masa insafi, ana son a tabbatar da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, da haka kwata-kwata baya kansa, shi yasa za a zauna da shi. Da haka gaskiya muna ƙarfafa wannan iqtirah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya bayyanar da gaskiya, ya ba mu ikon.
Malam Jamilu,
Almajirin malam.
muna godiya sosai. Kuma wani abu da zan ƙara akan maganarka
Na'am.
shine tunda dai asula jaɗin ne, da alama malaman da suke koya masa wannan aƙidar asula jaɗin suke.
Na'am.
Da alama malaman da suke koya masa asulaja suke. Don haka ko da za a zauna da shi ɗin, idan yana ganin zai gayyato malamansa waɗanda za su iya jawo aya ko su jawo hadisi, tunda shi baya iyawa gaskiya, kamar yadda jama'a suka ba da shaida. Ni dai ni ma ban taɓa ji ya karanta aya ko guda ɗaya daidai ba. To da haka
Wallahi shi in ma bai karanta ba daidai zai karanta ta ba. Ni kullum abin da ke ɗaure man kai kenan, to waya ina ya karanto? Kai da baka iya karanta ayar Qur'ani ba.
Kana ji malam Malam Jamilu, Malam Jamilu, akwai takfiriyin da yawa a Suleja.
To ta ya ka karanto maganganun magabata? Na'am Sheikh. Na'am.
Akwai takfiriyin, akwai 'yan Boko Haram da yawa waɗanda suke Suleja. Akwai su.
Eh, to gaskiya shi wannan fursa ce da ya kamata a yi amfani da.
Eh, to da haka mai yiwa malaman nasa suna ɓoye. To da haka shi shi eh, to insha Allah shi zai faɗi inda malaman nasa suke koya gayyato su, sai a haɗa a yi zaman gaba ɗaya da shi da malaman da suka koya masa.
Na'am, lalle shakar ya ko. Eh. Allah ta'ala ya bayyanar mana da gaskiya, kuma Allah ta'ala ya kara ba da salati da sadadi da ikhlas.
Amin amin, Malam Jamilu. Muna godiya sosai Malam Jamilu, mun gode, Allah ya saka.
To amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da wannan lokaci.
Sheikh sana Sheikh.
Barka dai.
Barka da wuni. Barka da wuni Sheikh, ya aiki?
Da wa muke magana? Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Halliru Muhammadu
Malam Halliru daga ina?
daga nan Lagos.
Malam Halliru, muna maraba da kai. Bismillah Malam Halliru.
Masha Allah. Wai wancan da akwai wani wanda ya bugo ya sauka na je yana maganar usulubi.
Eh.
Sai nake cewa ni kuma a ra'ayina mutumin da ya fi dacewa, babu wanda ya dace da wannan da shi wancan bin Muhammad irin ka. Saboda usulubinka ya fi dacewa da shi wancan, tunda abin da yasa na faɗi haka, kaga akwai na ga zaman da suka yi da wasu 'yan kungi 'yan izala guda biyu da suka je suka same shi, na ga duk zaman bai haifar da wata natija ba. Sannan akwai ɗalibin Dr. Idris, wannan Jamilu Waziru, shi ma ya je ya same shi. To shi ma dai zama duk bai haifar da wata natija ba, duba da su usulubin su ba ma irin naka bane. To shi wannan yi a ra'ayina duk duniya babu wanda ya fi dacewa da shi irin ka, saboda usulubin ka shi ne usulubin da ya fi dacewa da shi. Saboda abin da yasa shi kangararre wancan yaron, maganar gaskiya kangararre ne. Ba a san malamai shi ba, ba shi ka rasa ma a wani bagire za ka ajiye shi.
A magana ta gaskiya shine yaron nan bai da alaka da aqida na ahlus sunna, bai da alaka da karatu.
Don haka
Na farko jahili ne, ga kuma miyagun aƙidu da yake dakon su.
Yawwa, yawwa, malam, ni ma da nake gama garin ni ma Ni da nake gama garin mutane ma, ni ma na gano haka, malam.
Yana dakon aƙidu.
Amma idan magana za a yi ta gaskiya, idan magana ake ta gaskiya, malam, kai ne kafi kowa cancanta da ya zauna da wannan mutumin. Kai kafi kowa duk Najeriya, ni ban ga wanda ya fi cancanta ya zauna da shi irin ka ba.
To Allah ya bani iko.
Saboda
Allah ya bani iko.
Allah ya sa kuma Allah fi so Allah ya haɗa ku, saboda usulubin ka shine usulubin da yaron ya fi zai ci. Saboda duk an zazzauna, ya zazzauna da wasu a baya, dan ba a samu wata natija ba, saboda su usulubin da suke bibi yaron da shi ba irin wanda ya kamata a yi masa bane. To amma yaran da kai kake amfani da shi, irin wannan yaran, gaskiya ni ina ganin ya fi cancanta da shi wannan, tunda kangararre ne. Maganar gaskiya.
Mala Halluru, muna godiya. Allah ya bani iko. Allah ya bani iko.
Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi, gabar ta malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani.
Jazakallah khairan. Mun gode sosai, Allah ya saka.
Masha Allah.
Allah ya saka. To jama'a, ina ga nan za mu dasa aya saboda lokacin sallah ya gabato. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai mun ji saƙo, sai mun ji saƙo insha Allah ta'ala ta ɓangaren da ya kamata. Amma magana gaskiya shine a wannan yaro Muhammad bin Muhammad, saƙonmu zuwa ga al'umma shine wannan yaro baya ɗauke da aƙida ta ahlus sunna, baya karantar da aƙida ta ahlus sunna, miyagun aƙidu ne yake ɗauke da su waɗanda ba su da alaƙa da Allah ko manzon Allah ko addinin musulunci. Da haka muna goyon bayan dakatar da shi, ba iya dakatar da shi ba, kuma a zo a titsiye shi a gaban idon duniya duka, kowa ya tabbata cewa yaron nan bai da hujja, bai da dalili, saboda tsoron kada ya haɓaka wani sharri, ya samar da wasu mabiya akan irin wannan mugun tafarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya shekana, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da muke magana?
Magana da Usman bin Tayyib As-Salafi aqidatan.
Malam Usman, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Usman?
Ina kiran ka daga nan birnin Kano.
Malam Usman, muna maraba da kai. Bismillah.
Masha Allah, malam, naji topic ɗin da kuke tattaunawa akan al-ikhtilafat na wannan bawan Allah da ya shigo da wata sabuwar aqida ta Khawarij.
Na'am.
Mai magana ya sauka duk ba usulubi yake na masu ilimi ba.
Eh.
To in ba haka ba, wanda ba iya bambance fa'ili da mafa'uli bai san na'ati da
Jama'a, lokacin kiran sallah yayi, za mu wadatu da abin da ya gabata. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama yadda na faɗa cewa a lokacin sallah yayi dai babu damar ƙarasa abubuwa ko bayanai. In Allah yadda, idan wani abu ya taso, insha Allah jama'a za ku ji mu. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.